الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم.
Na'am. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan wa zayyanahu bil aqli wal lisani an sa'iril haywan. Nahmaduhu ta'ala addabana bil Qur'an. Alhamdulillah la yazidu fi mulkihi hamdul hamidin wa la yanqusuhu juhudul jahidin. Alhamdulillah la yughnihi shukru man shakar wa la yadurruhu kufru man kafar. Wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kome, mai kowa, mai komi, wanda ya sake haɗa mu yau 24 ga watan Ramadan, gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ya zo daidai da 6 ga watan 5, 2021 kalanda na Grigori, don ci gaba da tafsirin. Muna cikin wato Suratu Yusuf. Yau insha Allah za mu tashi akan aya ta nawa? Ta biyu ko? Ta uku, ta uku. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya sanya mana albarka a karatun. Muna roƙonsa ya gafarta mana kurakuranmu. Na'am, sai Allah ya ce.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadhal qur'an wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Allah ya ce nahnu naqussu alayka, mu ne muke labarta maka, mu ne muke labartawa alayka a gare ka ahsanal qasasi, mafi kyawun labari. Babu labari wato da ya kai wanda Qur'ani yake karantar da mu, ba kamar sauran labaru ba. Labari na Qur'ani akwai adalci a ciki, akwai kuma karatu wanda kowa zai ɗauka.
Inda an ba da labari kamar yadda muka karanta a baya, labarun annabawan nan, to kowa in za a tambaye shi me ka fahimta, me labarin ke karantarwa, za mu iya kawo wasu abubuwa. To wannan sai Ƙur'ani yake da wannan. Amma duk wani labari in ba na Alƙur'ani ba, to ana iya samun matsala cikin labari. Da haka babu magana labari wanda ya fi kyau irin wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake karantar da mu. Yasa ya ce ahsanal qasas bima auhayna ilayka, abinda muka yi wahayi zuwa gare ka, hazal Qur'an, wato wannan Alqur'ani. Dama kuma mun karanta jiya ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Yawwa, don ku hankalta, kuma cikin Larabci. Ce wannan Qur'ani, ce wa in kunta min qablihi, wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Ai wa in kunta, wato ka kasance, min qablihi, tun gabaninsa, laminal ghafilina, wato cikin gafalallu. To sai mu dawo faɗinsa wa in kunta. Malamai suka ce in ɗin nan zai iya ɗauka abu guda biyu, ko zai zo da bi ma'ana qad, ma'ana qad kunta min qablihi laminal ghafilin, hakika ka kasance tun gabanin wato baka labari, gabanin saukar da Alqur'ani, laminal ghafilina. Zai iya ɗauka bi ma'ana ma, ai ma kunta min qablihi laminal ghafilin, abunda ka kasance tun gabanin saukar da Alqur'ani, baka labari, laminal ghafilina, cikin gafalallu. Sai aka ce to a nan gafala wace iri? Akwai gafala na zargi, ba na yabawa ba. Idan mutum misali bai da fahimta ko an karantar da shi da kyar yake fahimta, to ana iya sifanta shi da wannan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma wane mutum? Da haka shine malamai suka ce laminal ghafilina, akwai gafala kuma na kasancewa baka san shi ba, ka kasance baka sani ba kamun wannan. To an ce baka sani ba ko baka da ilimin sa kamun wannan, to wannan kan wato duk wani abu in ba Allah Tabaraka wa Ta'ala ne ya karantar da duniya ba, to ba wanda ya isa ya sani. Da haka sai ya zaɓi wanda yake gani tabbas yana da zuciyar fahimta, yana da ƙwaƙwalwar fahimtar, sai zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ɗaura masa wato wannan nauyi. To sai aka ce bayani ko ƙara fahimtar da cewa laminal ghafilina ya kasance bai sani ba, ai sai da aka masa wahayin tukunna, sai da aka saukar masa labari, ga abun da ya faru, ga abun da ya faru, ga abun da ya faru. Kamar yadda muka yi bayani jiya, saboda wato a kwantar masa da me, da hankalinsa ko yasa ake bashi labari, aka bashi labarin annabawa don zuciyarsa ta natsu. Sannan kuma da muka zo bayani jiya, yana daga cikin abin da suran nan ke karantarwa shine yana nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi haƙuri irin abin da zai same shi na cutarwa. Don ga nan ma har yanzu Annabi Yusuf alaihi salam irin abun da ya haɗu da shi, irin jarabawa da ya haɗu da shi. An gane wannan? Sai malamai suka ce faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ƙara haske a wannan gabar. Allah ya ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا.
Na'am.
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Na'am, suka ce wannan aya zai ƙara fahimtar da mu wannan gabar na wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Allah ya ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan, kaman haka muka yi wahayi zuwa gare ka. Ruhan, menene ruhan? Wasu malamai suka ce Qur'ani, ruhi am Qur'ani, saboda Qur'ani yana sama wato mutane ruhi, yana sawa mutane rai.
Saboda duk wanda bai yi imani da Allah ba, kafiri matacce ne ko da yana da rai. Shi musulmi mumini kuma abun da yasa aka sifanta shi da rayayye, saboda imani da yayi da Allah Tabaraka wa Ta'ala, yarda da yayi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka shi yasa Qur'ani ya zama wato wanda yake sa mana rai, ai bi ma'ana yana ƙara kusantar da mu zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya raya mana ruhinmu. An gane, ya raya ruhi ba gangan jiki ba. Idan ruhi ya rayu, to nan gangan jiki zai yi kyau. Ma'ana in ruhi ya rayu a ƙarƙashin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to gangan jiki zai yi kyau. To amma idan mutum ya gina gangan jiki kawai, sannan kuma bai gina ruhin shi a yadda shari'a ya karantar ba a ƙarƙashin Alƙur'ani da ingantattun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan ba amfanin gangan jikin. Kamar yanzu yadda yake faruwa, galibin mu muna gina gangan jiki ne kawai, ba mu damu da gina ruhi ba. Ma'ana tarbiyyantar da kanmu zuwa ga abun da Allah ya umurce mu mu yi, da abun da ya hane mu mu hannu, da kuma bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan shi zai sanya wa mutum rayuwa mai kyau duniya da lahira. Wannan shi zai raya mutum rayuwa mai kyau duniya da lahira. To ya ce masa min amrina, daga al'amarinmu, ma kunta tadri mal kitab, baka kasance ka san menene littafin ba ma, walal iman, ko imani, baka san littafin ba, baka san menene imani ba. Tun gabani kamun a masa me, kamun a masa wato abin nan wahayi. An gane? To kun ga kenan ashe kamun a masa wahayin nan bai sani ba, bai san littafin ba, bai san kuma me ba, sannan kuma bai san imani ba. Sai da aka zo aka saukar masa da wahayi, aka karantar da shi ga Ƙur'ani, ga an ce imani, ga kaza, ga kaza. Tunda Allah ya riga da ya ɗaura shi akan turban da idan wato wahayin ya zo, ƙur'anin ya zo, zai samu inda zai zauna, kuma ya samu inda ya zauna. Tunda babu rabon shaiɗan a jikinsa sallallahu alaihi wasallam, an cire. An gane wannan? Allah ya riga da ya wanke shi tas. Kawai lokaci aka jira zuwa ya cika shekarun da za a bashi wato wannan aikin. An gane wannan? Sai ce amma sai muka sanya, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u, muka sanya shi ya zama haske. An gane? Ya zama haske wanda ke shiryar da wanda mutane suke shiryuwa da hasken, amma ta me ko ta ina? Waɗanda muka so. To Allah ya sanya Alƙur'ani, walakin ja'alnahu nuran, muka sanya shi haske, nahdi bihi man nasha'u, wanda muke shiryar da wanda muke so da wannan hasken. Hasken Alƙur'ani mai girma da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana karantar da mu, sai ya zama mana haske. Da kenan ana cikin duhu, ashe Ƙur'ani shi yake fitar da mutane cikin duhu, cikin rashin sani. An gane wannan? Sai ya ce to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, muke shiryar da waɗanda muke so cikin bayinmu. Sai ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kai kana shiriya, kana nuna mutane, kana nuna wa mutane hanyar shiriya. Wa innaka latahdi a nan shiriyan ba na sa imani ba, saboda sa imani wannan al'amari ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala. To amma za a haskaka maka ga hanyar imani, za a ɗora ka ga hanyar imani. To shine aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai malamai suka ce wannan aya kun ga yana karantar da mu laminal ghafilina, ya kasance da bai san wannan labarin ba, bai san wannan abubuwan da suka faru ba. Tunda annabawa da yawa su ɗin nan sun shuɗe kamun ma ya zo duniya sallallahu alaihi wasallam. Kaga tunda bai san gaibu ba, ba Allah ba ne ba, yana buƙata idan ya zo sai a karantar da shi. Tunda ya cancanta kuma sai aka karantar da shi. Haka ma faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabi.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك المبطلون.
Annabi sallallahu alaihi wasallama gabanin a saukar da wannan littafi bai kasance yana karanta shi ba, saboda ba a saukar ba, ba a saukar ba. Sai da aka saukar da littafin, sannan sai aka karantar da shi, sannan sai fara wato abin nan karatu, kamar yadda aka karantar da mu yadda mala'ika Jibrilu ya fara karantar da shi. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala bai yarda ba ma, bai bar shi ba ma, wato ya rubuta wani abu na Alkur'ani da hannunsa. Sai zanto wahayi ne ake zuwa da shi. Ba za ka samu malamin shi a Makka ba, ba za ka samu malamin shi a Madina ba. Malaminsa mala'ika Jibrilu alaihi salam. Allah ya yi haka ne saboda wato masu ɓarna kada su shiga cikin shakka, za su ce ai shi ya kawo. Kun ga nan ma an samu waɗanda suka ce a hakan ma wato shi ya ƙirƙiro Alƙur'ani, a hakan ma shi ya kawo Alƙur'ani, duk da cewa duk wata kafa da mutum zai iya cewa wato shi ya kawo Alƙur'ani, ya ƙirƙiro Alƙur'ani ko ya rubuta Alƙur'ani, Allah ya toshe. Amma tare da haka wanda ya bata ya bata. So suka akwai waɗanda suka yi ta wannan magana wanda ya kai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kalubalance su. Inda kuna gani shine ya rubuta, kuna gani shine ya kawo, to kuma Larabawa ne masu fasaha irin shi, kuma Larabawa ne da larabcinku da kome na da haka ku kawo. Da haka kenan wannan yana nufi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance bai san wannan labarin ba sai da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da Alkur'ani, sannan ya labarta masa. Na'am, sai Allah ya ce.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Na'am. Na'am, to yanzu an shiga ba da labari. An shiga ba da labari. Sai mu yi ƙoƙari mu fahimci mai Allah yake nufi, me yake so. Sai mu ɗiba abun da daidai a mu za mu iya ɗabbaƙawa, wato sai a yi. Allah ya ce isqala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Isqala Yusuf, tuna lokacin da, ko ka ambata wa mutanenka, wato lokacin da Annabi Yusuf ya ce wa mahaifinsa ya abati, ya kai babana. Kun ga da girmamawa, hatta annabawa sun girmama iyayensu. Hatta annabawa sun girmama iyayensu. To ina ni kuma ina kai? Kaga wajibi ne wato a mu girmama su. Allah ya sa ka je ka tuba wa mahaifiyarka. Wanda yake daka wa mahaifiyarsa tsawa ko Allah ya sa ka je ka tuba. Ka dai ji annabawa ma ya abati, ya babana, da girmamawa. Inni ra'aitu ahada ashara kawkaban, ni na ga taurari 11. Na akwai masu kiran iyayensu da sunansu. Ko yonata wa baba. Musa. Wai wani kuma zai ce wa abokanansa irin yan gayun nan, wallahi Jabros ɗin nan ne ya matsa min, wai babansa ne Jabros. Amma sai fara ya sha wahalan ka kai. Ko kuma ma a bar kiran sunansa gaba ɗaya, shi ainihin sunan sai a kira shi da sunan mahaifinsa. Kai dan Ibrahim, zo nan. Kaga kuma Yahudanci ne. Su ne waɗanda wai sai ka fara, wai a fara da sunan mahaifinka, sunanka ba za a kira ka da shi ba. Ibrahim Musa, sai a ce a'a, Musa mahaifinka nan ya dawo wajen Ibrahim din, kai Ibrahim ka dawo wajen Musa. Yahudanci. Ko kuma a ce wai matarka ta yi amfani da sunanka, amma ba ta da hankali. Ta bar mahaifinta ta dawo tana amfani da kai a matsayinka wato na Ibrahim. Da Fatima Ibrahim, ga mahaifi kuma Usman an ajiye shi. To.
Ma gani in kun rabu da shi, kika sake kika auri wani, sai ki canza daga Ibrahim din, sai ki koma wajen wani wancan daban, sai ki tayi komawa Tukuru, ki koma Buba. Matsala ne. Wasu hatta takardunsu gaba ɗaya da sunan mijinsu suke amfani da shi, ba daidai ba ne ba. So mu ajiye komai inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karantar. Allah ya karantar da mu ud'uhum li abaihim, ko haka Allah ya ce?
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم. وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم. وكان الله غفورا رحيما.
To kun ga dai ayan nan na karantar da mu wato ka kira mutum da sunan mahaifinsa. Abun da yake karantar da mu kenan. In baka san mahaifinsa ba, to la'alla watakila ka san ko babbansa ko wato wani dai wanda yake kusa da shi wanda zai iya zama matsayin wato mahaifinsa. Wannan shine abun da a taƙaice ake nuna mana, mu yi amfani da sunayen iyayenmu. To sai ya ce inni ra'aitu ahada ashara kawkaban washamsa wal qamara, ni na ga wato taurari 11, washamsa da rana, wal qamara da wata, ra'aituhum li sajidin, na gansu suna min sujada. Annabi Yusuf alaihi salam wato yake gaya wa mahaifinsa mafarkin da wato abin nan yayi. An gane wannan? To sai malamai suka ce yanzu faɗinsa inni ra'aitu ahada ashara kaukaban, sai ce wa shamsa wal qamara. Sai ya ce idan mai tambaya ya tambaya, ga ya ce inni ra'aitu ahada ashara kaukaban wa shamsa wal qamar, sannan baka ce wato nan taurari goma sha nawa, wato 11 ko? Sannan idan mai tambaya tambaya, me yasa ba za a ce 13 ba? Me yasa ba za a ce 13 ba? An gane? Saboda kaga ya ce inni ra'aitu ahada ashara kaukaban, sannan washamsa nawa kenan? 11 ko? Sannan wal qamara 12. To amma sai ya ce sha nawa kenan? 13. To amma sai ya ce ya ga guda nawa? Wato guda 11. Idan mai tambaya ya tambaye ka dangane da wannan, to ka gani in ya hada da rana da wata ya wuce nawa? Ya wuce 11 nan. Tunda ya ce inni ra'aitu ahada ashara kaukaban washamsa wal qamara, to amma sai ya ce 11. Sai ce to a nan sai mutum ya lura, ya ce ya yi adafinsu ne akan me? Akan alkawakib ɗin nan. An gane? Ya yi adafinsu akan alkawakib saboda ya keɓance ambatonsu don darajansu da kuma girmansu wanda suke da shi sama da taurari. Kenan ai wata da rana ai sun fi taurari. So don haka don girmama su, don nuna fifikonsu akan taurarin da darajansu akan saura, to shi yasa ya gabatar da haka. Amma ba wai ko kuskure ba ne ko kuma yana cin karo wato da juna cikin magana. Sai ce akwai irin wannan a cikin Alkur'ani, akwai irin wannan a cikin Alkur'ani. Sai ce kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Ce to kun gani akwai irin wannan a cikin Alkur'ani. Ga Allah ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, duk wanda ba yake kin Allah, yake adawa da Allah, Maƙiyin Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa. To da ya ce da wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, mala'ika Jibrilu da Mika'il ba mala'iku ba ne ba? Mala'iku ne, kuma suna ciki, da bai kawo su ba nan ma sun shiga. To amma da ya ambaci, wato ya ce wa mala'ikatihi wa rusulihi, sai sake ambata sunayen wa'annan, ya ce wa Jibrila wa Mikala, da mala'ika Jibrilu da Mika'il. Sai aka ce me yasa ya ambace su? Saboda fifikonsu akan sauran wato mala'iku. An gane, saboda fifikonsu. Ga can ma cikin Suratul Qadr ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع
Kun ga ya ce tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna ta sassaukowa a wannan daren, daren Lailatul Qadri. Allah ya sa mu dace da wannan daren. Allah kuma ya sa ya karɓa mana addu'o'inmu. Amma ba ka ganin komi fa. Don akwai kai wai to a fini ha som ɗo, to Lailatul Qadri waɗi, wai a laara suudu Kaaba. Wani irin capacity ne idon, capacitors ne idonka yake da shi? To ba abun da ake gani. Ka san ana wa almajiri, ɗalibi, an san mai neman ilimi da abinci ko? Fukaraajo be nyamdu sey be hakkilo, to haa vurti fukaraaku mai fa. To tunda kun yi sa'a, Sheikh Bongowi yana nan yana karantar da ku, da abincinku da kwanukanku a gida, ku koma ku ci. Wallahi tallahi ba ku san wahalar karatu ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi ba ku san wahalar karatu ba. Tunda za ka je ka ɗauki karatu ka dawo ka samu abincinka a gida. Za ka ɗauki karatu ka zo ka ɗan samu sisinka. To wallahi ba ka san wahala ba. An gane wannan? Duk wanda ya karatu ya fita, tambaye shi wahalan da ya sha. To Allah ya saka da alkhairi. To kun ga kenan, sai wai aka ce wai wani almajiri da ya fito sai ya ga Lailatul Qadri da kwanonsa. Wai sai Lailatul Qadri ya tambaye shi, ko a yiɗi so? Wi nyiiri. Me kake so? Ya ce tuwo. To almajiri dole ya buƙaci tuwo. Ba guziri, ba kaza, ba kaza, ba dole ba. Wai har ya mutu a kwanon abincin shi, kwanon tuwon shi bai yanke da tuwo ba. Wannan duk ƙarairayi ne. Wai wata dattijuwa ta fita sai ta ga mangoron gidanta bishiyan ya kwanta, don ana karantar da su wai komai yana kwanciya. Sannan ko katangan gidanka nan bai danne ka ba. Wai ta fito sai ta ga akuyanta ya kubce, sai ta riƙe akuyan, sai ta ɗaure a cikin a bishiyan, ita bata sani ba shi Lailatul Qadri. Da Lailatul Qadri ya tafi, wai sai bishiyan ya tashi, kawai akuya na lilo yana be be. Wannan duk ƙarairayi ne. So Allah maɗaukaki ya gafarta mana. Tanazzalul mala'ikatu, sai ce war ruhu, da mala'ika Jibrilu. Da ya yi shiru, mala'ika Jibrilu ma ya shiga. To amma dan a nuna masa, a nuna wa mutum fifikonsa. Ina fata an gane. Akwai alama a misali ɗaya kuma wata aya. In tatuba ilallahi faqad sagat.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما. وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Na'am, kamar azumin kar ya ƙare. To Allah ya sa mu dace. Da Allah ya ce, "In tatuba ilallahi faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alaihi," sai ce, "Fa inna Allaha huwa maulahu." Allah shine majibincin al'amarinsa, shine wanda zai kawo taimako tukunna da farko. An gane, matan manzon Allah ake musu magana a nan, sallallahu alaihi wasallama. Ka san mata ba ƙananan mutane ba ne ba. Yawwa, ku ga waɗanda za su kawo wa annabi agaji. Kai kuma an ta rikitar da kai sai dai ka kwana a waje. To wa zai kawo maka agaji? Duk agaji da za mu kawo maka sai dai mu ce kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Sai abun in ya ɓaci ne kana zo to mi seri mo. Allah ya sawwaƙe. Sai ya ce wa Jibrilu, mahallu shahid, kun ga sai ya ce wa Jibrilu, Da mala'ika Jibrilu, wa salihul mu'minina, da salihan mu'minai managarta, sai sake ce wal mala'ikatu. A to Jibrilu baya cikin mala'iku? Da bai kawo shi bayan ya ce wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, ai mala'ika Jibrilu yana ciki. To amma sai ya ce wa Jibrilu dan ya nuna maka darajarsa. Wannan shine malamai suka yi bayani faɗinsa inni ra'aitu ahada ashara kaukaban, sannan wa shamsa wal qamara. Ina fata an gane. Ra'aituhum li sajidin. Sai wasu suka ce to gashi ya ce ra'aituhum, na gansu, jam'in yana nunawa na masu hankali ne. Na gansu suna mun sujada. Jam'in yana nunawa wato na masu hankali ne. An gane wannan? To amma kuma taurari da wata da rana suna da hankali? Ba su da hankali. To me yasa aka ce haka? Sai wasu malamai suka ce abun da yasa saboda faɗinsa sajidina ɗin nan, masu sujada, sai ya nuna sujadan masu hankali. Ya yi amfani da kalmar na nuna cewa masu hankali. Da haka shi yasa sai aka yi amfani da ra'aituhum li sajidin. Da kuma tafsirin ko ma'anan mafarkin wanda zai zo a gaba, sai ka fahimci ra'aituhum, na gansu ɗin nan, su wane ne. Duk fassaran zai zo a gaba, suwa ya gani. An gane wannan? Iyayensa da kuma wato ‘yan uwansa. Ba haka ba ne ba? Kamar yadda wato la'alla watakila mu kai wurin. To wannan shine abun da suka yi bayani, wal qamara ra'aituhum li sajidin. An gane wannan? Yanzu ya gaya wa babansa mafarkinsa. Ya gaya wa babansa wato mafarkinsa. Kun san mafarki Allah yana iya nuna wa mutum, bishara ne. Allah yana iya nuna wa mutum wato wani abu a cikin mafarkinsa. An gane? Zai iya kasancewa gaskiya ne, kuma za ka iya gani zai iya faruwa. Shi yasa wani lokaci za ka manta ma ka yi wani mafarki, sai ka zo ka samu abun ko abun ya faru da kai, sai ka tuna ka taɓa makamanciyar irin wannan mafarkin. Amma da yake kai ba annabi ba ne, ba kowa ba ne ba, to shine sai aka karantar da kai, in kai mafarkin alkhairi sai ka roƙi Allah ya tabbatar maka, sannan kar ka gaya wa kowa sai wa? Sai masoyinka. An gane? In kai mafarkin sharri sai ka nemi Allah ya tsare ka. Nan ma aka ce kar ka gaya wa kowa. Wasu suka ce in ma za ka gaya wa mutum, to ka gaya wa masoyinka. Dan in ta wajen alkhairi kai mafarkin, an gane, in ka ce kai mafarki ka samu alkhairi, to in ka gaya wa makiyinka sai ya ce Allah haɗu mu. Ya ce Allah kar ya tabbatar da mafarkin nan. Mutane fa su mugaye ne fa. Kana ganin mutum ne kawai. Wallahi ba kowa ba ne ba, har cikin mu ahli sunna, Allah, ba kowa ba ne ɗan uwa zai samu ci gaba na alkhairi. Wallahi har cikin ransa ya ji yana jin daɗi ɗan uwansa ya ci gaba. Ba ku yi tunanin wannan abun da kyau. In wani abu ya samu yana gaya maka sai ka ji kamar shi ɗin nan ya samu, kai ma baka samu ba. Me ya fi ka da shi? An gane wannan? To har cikin addini, har wurin karantarwa, a ce ɗan uwanka malami ko ɗalibi ɗan uwanka ya samu karɓuwan da baka samu ba, to ba kowa ne shaiɗan yake barinsa ba ya ji daɗi, ya yi farin cikin haka ɗin. An gane wannan? Ya yi farin cikin haka ba kowa ba ne, sai wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓa. Sai wanda Allah ya zaɓa. Ina fata an gane. To muna roƙon Allah ya sanya mu cikin irin waɗannan bayi nasa. Akwai su, ba sai an gaya muku ba. In kuka lura dai, kuka gani dai, haka dai za ku fahimci abubuwan. An gane wannan? To yanzu gashi ya gaya wa mahaifinsa, ga kuma abun da mahaifin zai gaya masa. Kana son kana zaune, amma kana surantawa sai dai yadda Qur'ani ya karantar, tunda dai ba za ka gani ba, kuma baka gani ba ko? To amma sai ka suranta don ka ji daɗin karatu. To ga amsan da mahaifinsa zai gaya masa kuma. Qala ya bunayya.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
To, Annabi Yusuf Ya fara shiga gwagwarmaya tun yana yaro. Sai mahaifinsa ya ce, kala ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, kar ka ba ma ƴan uwanka labarin mafarkin nan. Kar ka ba ma ƴan uwanka labarin mafarkin nan, fa yakidu laka kaida. Kar su zo su shirya maka wani kaidi, wani makirci. Kar ka gaya musu. To amma da yake annabi ne, an gane wannan, to akwai hikima. Sai maza maza ya kawar da hankalinsa kuma, don kada ya ɗora gaba da ‘yan uwansa. Sai ce, inna shaitana lil insani aduwwun mubin. In za su shirya mishi makirci, in za su yi kaza, to ya sani fa, inna shaitana, lallai shaitan, lil insani, ga mutum, aduwwun, maƙiyi ne, mubinun, a bayyane. To kun ga yanzu kenan ba zai ɗauki gaba da ‘yan uwansa ba, saboda ashe shaiɗan ne zai iya, in ya gaya musu shaiɗan zai shiga. So da haka zai riƙe wannan karatun, ba zai faɗa ba don kar ya buɗe wa shaiɗan wato hanya. An gane wannan? Shi mahaifinsa kuma annabi ne, ya hararo, ya hango shi wannan Annabi Yusuf alaihi salam wane ne kam a gaba. An gane wannan? Shi yasa kaga bai fassara masa ba, ba a gaya masa ba tukunna. Gashi, gashi, gashi abunda, wato abun nan yake nufi. Kai dai kar ka gaya musu. An gane wannan? Kun ga karatun da muka yi ɗazu kenan, wanda muka faɗa mafarki mai kyau. Annabi ya ce in ka ga abun da kake so cikin bacci ka labarta, amma ga wanda wato kake abin nan kake gani mutumin kirki ne, wanda wato abokinka ne na ƙwarai. Abun da babu kyau kuma sai ka tashi sai ka nemi tsari, wato ka yi isti'aza, su abin nan su uku ko, sannan sai ka nemi Allah ya tsare ka wato da sharri. Amma kaga in ka gaya wa maƙiyinka jiya ka yi mafarki saura kaɗan mota ya buge ka da za ka tsallake kwalta, a baki zai ce kai, to Allah ya tsare, amma a ransa zai ce kai, amma da ga fino. Allah Maɗaukaki ya tsare mu fa. Mutum ya ƙi ka, tuntuɓe za ka yi fa. An ce ka yi tuntuɓe, sai ce kai, da ma ka yi targaɗe ma. Tuntuɓen bai yi ba, tunda ka ɗan gurje ne kawai kaɗan. In ka yi targaɗe kuma ya ce da ka karye. In ka karye ya ce da ka mutu. Mutum, Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu. To dole mu kiyaye wannan. Sannan kuma ashe kenan mafarki ana iya fassara shi kamar yadda zai zo wato abin nan a gaba. Amma ba irin yadda ake siyan littattafan da ake turawa a wilbaro da kuma abun nan a ce ga littafin fassarar mafarkai. Ba akwai littafi ko wataƙila ma kana da guda ɗaya. To ka je ka cire littafin ka ƙona. An gane wannan? A ce in kai mafarkin ɗanyen nama gashi, in kai mafarkin su gasasshen nama, in kai mafarkin madara, duk wannan ƙarya ne, ƙarairayi ne. Neman kuɗi kawai ake yi da su. An gane wannan? Yawwa, bawan Allah na ƙwarai, salihi, mumini, Allah zai iya sanar da shi, ya maka bayanin mafarkin kuma sai ka ga hakan ya faru. Amma ka'idan wato mutum mumini mai tsoron Allah salihi, to Allah yana iya sanya gaskiya a harshensu. In ka gaya masa abu zai iya hararowa kaza, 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 kuma sai ka ga abun ya faru. So mu kiyaye wannan ko, kada ka je ka tattara littattafan nan, duk wani mafarkin da kai shikenan, ka je ka duba. Kuma inda za ka gane abun, don ban manta ba, na taɓa karanta littafi, suka ce idan kai mafarkin ɗanyen nama, to mi yejjitai ni, suka ce mutum zai mutu. Wani ya je ya karanta, ya ce to ya an ce in yi mafarkin ɗanyen nama zai mutu. Hankalinsa bai kwanta ba. Sai ya ce mini to amma a cikin littattafan ya bincika, to in gasasshen nama ne fa, yaya fassaran zai zama? Kusan yana ƙoƙari kenan a ce in dai gasasshe ne ba zai mutu ba, ɗanye ne zai mutu. To hankalinka kawai zai tashi.
Kar mu yarda da irin waɗannan abubuwa, mu biyar da sunna ya karantar da mu. Sai ya ci gaba da gaya masa, wa kazalika yajtabika.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم.
Na'am. Ya ci gaba da gaya masa, wa kazalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith. Haka nan Allah Ubangijinka zai zaɓe ka, sannan kuma ya sanar da kai min ta'wilil ahadith, wato fassara abin nan mafarki. Wasu sun fassara al-hadith wato da mafarki a nan, cewa zai sanar da kai wato fassaran mafarki, zai sanar da kai. An gane? Sai malam ya ce, ya ƙulu ta'ala mukhbiran an qawli Yaqub li waladihi Yusuf. Allah yana ba mu labari maganan da Annabi Yaqub ya ma ɗansa Annabi Yusuf alaihi salam. Ya ce masa, innahu kamakhtarak, kamar yadda rabbuka Ubangijinka ya zaɓe ka, wa araka ya nuna maka hazihil kawakib ma'a shams wal qamar, ma'a shamsi wal qamar, yadda ya nuna maka wannan taurari da rana da wata suna maka sujada, sai ce kazalika yajtabika rabbuka. Ai Allah zai zaɓe ka. Idan ya zaɓe ka kuma, wato don me? Don annabci Allah zai zaɓe ka, sai sanar da kai wannan. Sannan wa yutimmu ni'matahu alayka, zai cika ni'imarsa a gare ka, wa ala ali Yaqub, da mutanen Yaqub, ali Yaqub, kama atammaha ala abawaika, kamar yadda ya cika ni'imarsa wa iyayenka min qablu, wato tun gabanin haka. Suwa kenan? Wato Ibrahima wa Ishaq, Allah alaihi wassalam. Yadda ya cika musu ni'ima, to haka kai ma zai zaɓe ka. Idan ya zaɓe ka kuma, kai ma zai cika maka ni'imarsa. Inna rabbaka, lallai Ubangijinka, alimun, masani ne, hakimun, kuma wato mai hikima ne. An gane, gwani ne Allah Tabaraka wa Ta'ala. Da haka kun ga har yanzu yana nuna masa dai akwai wani abun da zai zama. Yana nuna masa akwai wani abun da zai zama. To amma kenan a lokacin, lokaci bai yi ba wanda za a fito masa ɓoro-ɓoro a ce ga kaza, ga kaza, ga kaza. To amma abun da yasa aka ce ka ɓoye maganan, ga dai abun da wato Ubangijinka zai yi maka, zai zaɓe ka, ga abun da ni'ima da zai maka kuma. An gane wannan? Sai ya ce mana bayan ya gaya masa wannan, shikenan sai wani faifai kuma. To a cikin al'amarin Annabi Yusuf akwai ayoyi, akwai karatu. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة، ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Na Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisa'ilin. Hakika ya kasance wato fi Yusufa, cikin al'amarin Annabi Yusuf alaihi salam, wa ikhwatihi, da ‘yan uwansa, ayatun, akwai ayoyi, lisa'ilina, wato ga masu tambaya. Yaqulu ta'ala, laqad kana fi qissati Yusuf, ya kasance a cikin labarin Annabi Yusuf wa khabari, da labarin sa, ma ikhwatihi ayatun, akwai ayoyi, ay ibratun, akwai abun lura, akwai abun wato karatu, akwai izna a ciki, wa mawa'is, akwai kuma Wa'azozi a cikin al'amarin Annabi Yusuf lissa'ilina, ga masu tambaya, an zalika, dangane da wannan. An gane? Saboda akwai abun ba da, wato akwai abun mamaki, labari na ban mamaki wanda ya cancanta a labarta, wanda ya cancanta a gaya ma masu tambaya. An gane? Kenan akwai karatu sosai a cikin al'amarin Annabi Yusuf alaihi salam da kuma 'yan uwansa ga waɗanda suka tambaya. Kun ga kenan ashe akwai abubuwa da yawa da suran nan ke karantar da mu a cikin yanzu yadda Annabi Yusuf zai fara abin nan gwagwarmaya wato da 'yan uwansa. An gane wannan? Sai ya ce isqalu la Yusufu, ambata musu lokacin da suka ce ma Annabi Yusuf, wato wa akhuhu, da ɗan uwansa, ahabbu ila abina minna, sun fi soyuwa a wurin mahaifinmu da mu. Ma'ana mahaifinsu ya fi son Annabi Yusuf alaihi salam da ɗan uwansa. Kun ga me ya fara shiga? Me ya fara shiga? Kun ga kishi ya fara shiga ko? Yawwa. To ai ko yanzu idan mahaifinka hankalinsa ya fi komawa a kanka, to sauran 'yan uwanka za a samu matsala. Te me yasa mahaifinmu kome sai wane, kome sai wane, kome sai wane? An gane wannan? To a babi namu mu, hankalinka zai iya sawa mahaifinka duk abin da zai iya saka a gaba da natsuwanka. To zai sa duk abu na amanan shi zai yi da kai. Kai kuma dama ya fahimta canjin shi ya rage, baka miyar masa. Baka miyar masa. Ka san dattijo da son canji. Kai kuma sai kaga kamar bai san me yake yi ba. Ba dattijo ba ma, har mu ma ai da matan mu ko? Kana son canji ko baka son canji? Naira 20 kana hodo tun ba wanda ne canji am.
Allah ya bada lada.
Amma wanda bai yi aure ba, ba zai san wannan ba. Shi zai ce kayya 50, 100 ba zai karɓa ba. Babu, ba kada ku ba ne. Za ka karɓa. Wata colleague ɗina mun yi karatu da ita, muna aiki wuri ɗaya da ita wani lokaci, sai take cewa ita bata san muhimmancin canji ba sai da mijinta ya rasu. Ta ce bata san wato lallai namiji ma yana ƙoƙari ba sai da mijinta ya rasu. Da can idan ya je yo cefene, ya kawo dankalin nan buhu, ya kawo kaza, ya kawo kaza. Idan ya zo yana ta holo, kar a ɓata, kar a ɓata, ta ce ranta sai ya yi ta ɓaci. Dan me kawai kawai zai zo yana ta kaza, yana ta kaza? Ashe lokaci yana zuwa. Sannan in canjinsa ya rage, kuma mai kuɗi ne, canjinsa in ya rage, ta ce ko 200 ne ko 100 ne ya rage, in yana zaune a falo zai ce a kawo mishi canjinsa. In ya karɓi canjinsa, ko wani durowa da yake da shi sai ya ja, sai ya sa canjin, sai ya tura. Ya san wahalan kuɗi ko? Yawwa, ko ta kwana. Ta ce da mijinta ya rasu, inda ta fara gane lallai namiji yana da ƙoƙari sosai. Ta ce lallai yanzu kam duk namijin da ya yi wasa ta kama shi, to gaskiya wannan sori kawai sunansa. Don irin kurakuran da ta yi a baya yanzu ba za ta yi ba, don ta san muhimmancin namiji. Ka san ba su sani sai in ka kau. Suna ga ba ka yin komi. An gane? Sai ta ce da ta je sayan abin nan tukunna, aka kawo mata kwando kaza, aka ɗan ƙarami haka, aka ce mata 20,000, aka ce kaza, sai ta koma baya da wata kanwar abin nan mijinta ne. Sai ta ce, "Kai, ashe yayanku yana ƙoƙari. Yanzu wannan, yanzu wannan." To wannan sai dawo mata da hankali. Sai ta ce wajen canji kuma take gaya mini. Ta ce da tana ga mijinta ya cika naci, amma ta ce min yanzu in ta yi aike daga gate, yaran nan sun dawo, ba abun da ta aika ma take tambaya ba, to canji am. Ta ce ashe abun yana da amfani. Wata rana in abun ya carke sai ka to kana da canji yan 200, kana da yan 300, kana da kaza, kana da kaza. Da haka ba a sanin muhimmancin abu sai ya kau. An gane wannan? So da haka mu yi ƙoƙari wato mu gyara halayenmu. So kun ga matsala ya fara shigowa. Iz qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Alhali su suna jama'a su, shi su biyu kawai, su kuma sun fi biyu. Amma yaya hankalin mahaifinsu zai koma a kansu kawai?
Sai malamai suka ce ai mahaifinsu shi ya hango ne cewa annabi wannan Annabi Yusuf din alaihi salam a gaba annabi zai zama, ba ƙaramin mutum ba ne, ba ƙaramin mutum ba ne. Da haka kun gani dole hankalinsa zai koma wato a kan shi, tunda shi ma annabi ne, ya san girman abun, ya san nauyin abun. So wa'yancan kuma a nasu tunanin, tunda su ne suka fi yawa, duk dai hidima da Annabi Yusuf alaihi salam zai yi da ɗan uwansa ba za su kai su ba, tunda su sun fi uku. Ahada ashara kaukaban ko? Yawwa, sun kai 10. Hidindimu da za su yi a gida na kawo abinci, kawo kaza, taimako kaza kaza, su Annabi Yusuf da ɗan uwansa ba za su iya ba. Su kuma ta nan suka hararo wato abin nan zancen. Shi mahaifinsu kuma ya ga wannan annabin Allah ne. So kun ga matsala ta fara shigowa. An gane wannan? Yawwa, shi yasa aka ce a matsayinka na mahaifi, kar ka yarda ka fifita ɗanka ko ka sayi wani abu ka ba ma ɗanka ka hana wani. Misali, ka ba shi mota kyauta, saura baka abun nan ba. Wataƙila kuma lokacin da ya cancanta ka ba shi bai kai ba, sai ka ba shi baka ba ma saura ba. To wannan fitina kake jawowa a guri. An gane wannan fitina ne. Sai dai in ya kai lokacin, in kuma ya kai lokacin in kai, to saura ma fa in sun kai dole kai. So kun ga sai mu lura da wannan. Wani lokaci mu ne muke fara kunna wutan gaba tsakanin 'ya'yanmu, wato tun cikin gida tukunna. So wannan yana daga cikin abun da suran nan ke karantarwa, kyakkyawar wato mu'amala. To bari mu ji, kun san me suka ce? Suka ce, "Inna abana lafi dalalin mubin." Lallai mahaifinmu yana cikin me? Wato yana cikin rashin sani a bayyane. Ba za ka ce yana cikin ɓata ba, don dalal zai ɗauki ɓata na kafirci. Ma'anonin yana iya zuwa daban-daban yadda siyaki na ayoyin suka zo a Alƙur'ani. An gane wannan? To amma a nan malamai suka ce ba za su gaya wa mahaifinsu yana cikin ɓata mabayyani ba, ko ɓata na kafirci ba, ba za su yi wannan ba. Sai aka ce to ɓata da yake ciki a nan shine na rashin me? Ɓata da yake ciki a nan wato na rashin sani. An gane? Na rashin sani ko na so da ya fara nunawa ɗin nan, ya fi son, ya fi kula da, ya fi mai da hankali a kan wa, wato Annabi Yusuf da ɗan uwansa sama da su da suke da yawa, tunda su sun fi amfani suke gani abinda za su taimaka su wa'yancan hannu biyu ne kawai ko mutum biyu ne, ba zai yiwu ba. So da haka su a tunaninsu ga inda ya kamata ya karkata, amma da yake bai abun nan ba, sai ya koma ya karkata zuwa ga wa'yannan, wanda da kansu a ƙarshe za su zo su gane karatu, da kansu za su zo su nemi gafaran wa? Gafaran Allah Tabaraka wa Ta'ala idan al'amarin wato abin nan ya bayyana. An gane wannan? Shikenan, bayan sun faɗi wannan sai suka shiga shawarwari tsakaninsu. To yanzu ya za mu yi ne? Yaya za mu yi da wannan, da Yusufun nan alaihi salam? Sai wasu suka ce, "Uktulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum."
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
To kun ji shawaran wasu daga cikinsu da suka bayar, uktulu Yusufa, ku kashe Yusufun nan, aw itrahuhu ardan, ko kuma ku yi jifa da shi, ku je ku yarda shi a wata ƙasa haka daban, yakhlu lakum wajhu abikum, saboda fiskan babanku ya keɓanta ya dawo zuwa gare ku. In ba shi, to kun ga ba yadda ya iya ko, zai dawo kansu. So su tunaninsu kenan. Yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. In ma yarda shi kuka yi, in ma kashe shi kuka yi, to bayan haka kuma sai ku zo ku zama mutanen kirki. Sai ku tuba, ku nemi Allah ya gafarta muku, ku zama mutanen kirki. Wannan ana tattaunawa kenan, bawan Allah bai sani ba. Bawan Allah bai sani ba.
To akwai wani a cikinsu wanda yake da ɗan tunani ya fi nasu, sai shi kuma ga abin da ya faɗa. Sai ya ce, ƙala ƙa'ilun minhum.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب، وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
To sai aka samu wani cikinsu ya ce, ƙala ƙa'ilun minhum, wani daga cikinsu sai ya ce, la taqtulu Yusufa, kar ku kashe shi, kar ku kashe Annabi Yusuf alaihi salam. In ma za ku masa wani abu, wa alquhu fi ghayabatil jubbi, ku jefa shi a cikin duhun rijiya, a samu wani rijiya, an gane, sai ku jefa shi a ciki in ma za ku. An gane wannan? Shi a tunanin shi in aka yi haka, ya ce yaltaqitu ba'du sayyarati, wasu shashi daga cikin matafiya za su tsince shi, tunda idan suna tafiya za a nemi ruwa ko za a iya neman ruwa, to duk wanda ya zo neman ruwa a rijiyan to zai me, wato zai abin nan nashi, zai gane, zai samu Annabi Yusuf sai ya tsince shi. Kun ga shi sha abin nan nashi da sauƙi sauƙi ko? To haka yanzu ma aiko in aka zauna mitin, wani ya ce a'a a kashe shi, wani ya ce a'a kar ku kashe shi, wani ya ce to ya za a yi, wani ya ce a buge shi, wani ya ce a'a kaza, wani ya ce a'a kaza. Ba abun da ba za a faɗa ba. Baka sani ba sai ya faru da kai. Wata rana muna karatu ba a garin nan ba ne, muna cikin karatu, ashe mugaye suna shirin abun da suke shiri. Na fita karatu, na tsallaka kwalta zan koma gida, ba abun da na ji kawai sai aka watsa min ƙasa a ido, yashi sai cika mini ido. Ba yadda zan yi in shaida wane ne, ba yadda za in shaida wane ne. To me ya faru? To Allah ya taimaka, sun yi haka sai ga wasu bayin Allah za su tasan min, sai ga wasu bayin, me ya faru, me ya faru? Ni ina ƙoƙarin haka ido na, ya me ya faru? Ya ce ƙasa, sai suka gudu. Kuma wallahi ba don komai ba, don karatu shine kawai matsalar. Amin, shine matsalar. An gane wannan? Sai ka yi da gaske. Wata rana wani ya zo ya samu wani wanda muke karatu da shi, irin wanda suke sauraren karatu, ce ku gaya masa irin karatun da yake yin nan bai kai ba, bai shirya ba. Sai shi alhajin yake gaya masa, to shiri kam kana so sai ya ɗaura laya ne, kana so sai ya ɗaura kaza ne, wata kaza ne? Ce to ai kaza abun nan kenan. Allah ya tsare mu ba. Ya ce a'a bai yi ba. Yayi ta surutai. Sai wata rana sai shi ya zo ya same ni ya ce mini, to kai hankali da wani, kai hankali da wani. Na ce to ba damuwa. Bayan kwana 2 uku sai sayo biskit. Muna zaune sai ya kawo biskit sai ya bani. Na ce a'a, ya za ka bani biskit kuma? Ni ƙaramin yaro ne. Biskit da ka siyo na yara ne. Da haka ba zan me ba, ba na so. Ya dage, ya dage, ya dage. Sai na ɗauki ɗaya. Bayan mun yi wani lokaci, shugaban malamai na ɓangare sun kawo min ziyara. Muna zaune haka muna taɗi. Wallahi kawai ba abun da na ji sai harshe na ya naɗe. So abubuwan suna maimaita kansu. So amma in kana kan gaskiya, to ba abun da zai faru da kai. So wanda ya ɗauki wannan hanya sai ya yi haƙuri, ba abun da ba za ka iya haɗuwa da shi ba. Muna fata Allah ya ƙara tsare mu. Sai shi ɗin ya sake komawa yana cewa kaɗan ma ya gani. To Allah ya ƙara tsare mu. Wannan ba zai samu fasa ba ko? Yawwa. Da haka wani kuma zai wayan wada kasiru goma on. Wani ko ɗalibai kake da shi zai je ta addu'a wai ɗaliban su watsi. Allah kuwa. Yawwa, Allah ya tsare mu.
To mai babban su sai ya ce kada a kashe shi, ga abin da za a yi. In kuntum fa'ilina, har in dai za ku me? Har in dai za ku aikata haka, to ga abin da za ku yi. Kun ga shi ya hana kisa. Za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah Maɗaukaki ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya gafarta mana wato kurakuran.